وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله وأجارنا من النار. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu da ke cikin wannan gari na Damagaram a wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar, a kuma darasinmu na mako-mako da muka saba yi na tafsiri. Idan ba a manta ba, mun kwana a aya ta 16 a cikin suratul Ahqaf. Za mu tashi aya ta 17 insha Allah. Wato ayoyin nan na inda muka kwana mun yi magana ne akan ɗa'a ga iyaye da sakamakon mutumin da yake ma iyayen shi ɗa'a, da kuma azaba ta duniya da ta lahira take samun mutumin da yake saba ma iyayen shi. To bayan mun yi faɗi sakamakon ni'ima da albarka ta biyayya ga uwaye da umarnin Allah, to sai Allah zo zai mana bayani akan wanda shi ya saba ma nashi iyayen. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wallazi qala liwalidayhi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذي قال لوالديه أف لكما أتعدانني أن أخرج وقد خلت القرون من قبلي وهما يستغيثان الله ويلك آمين إن وعد الله حق ويقول ما هذا إلا أساطير الأولين.
To bayan da Allah ya ambata mana halin waɗanda aka kira su ga Allah suka amsa, masu yin biyayya ga iyayensu, aka kira su ga yin biyayya ga iyayensu kuma suka amsa suka yi, da abin da Allah ya tanadi gare su a wurin shi min alfauzi wan najati, na babban rabo da kuma tsira daga hallakar duniya da azabar lahira. Sai Allah ya haɗa wannan labari da labarin taɓaɓɓun mutane. Idan an maka labarin mutanen kirki, to bari a maka labarin mutanen banza, saboda in ka haɗa labarin guda biyu za ka fidda natija, ka san menene makama da abin kirki da abin tsiya, wacce ce hanya mai ɓullewa, wacce ce wadda ba ta ɓullewa. Amma inda iya labari ɗaya za a baka baka san kishiyar shi ba, to ai baka fitar da natija ingantatta ba. Allah subhanahu wata'ala ke cewa wallazi, ka ambaci wannan qala liwalidayhi, wanda yake cewa ga iyayen shi uwa da uba, uffil lakuma, tirda, wato yana kyare iyayen shi, yana daka musu tsawa, yana ƙin yi musu biyayya, yana wulaƙanta su, yana kaskanta su, yana ce musu a ta'idani, za ku rinƙa yi mana alƙawarin an ukhrija, wai ni ɗin nan zan fito daga kabari bayan na mutu, in yi wani imani da wani addini wanda in an bi shi za a tsira, Wai addini in an yi aiki da shi ba yanzu ne sakamakon ba, sai in an mutu sannan a sake tada mutum a mishi sakamako. Za ku riƙa mana wannan alƙawari? Wa qad khalatil qurun min qabli, ga al'ummomi nan bila adadin miliyarori sun mutu kafin ni, ba wanda ya taso. Har yanzu kuna cikin wannan tunani irin na da ku riƙa mana tunani wannan wa'azin wai za ni taso. To waye ya taso? Ni zan taso. Tun da irin wannan magana da kuke, wannan rishin wayewa ne, rishin ganewa ne. Wahuma, su kuma iyayen nashi, yastaghisana Allah, suna ta neman taimako, suna neman kamun kafa da Allah, Allah shirya musu da wannan ɗana su. Suna neman yadda za su mishi bayanin da zai gane hallaka da yake ciki na ƙin yarda da Allah, bare yarda da dokar Allah da ta ce amma iyaye da'a. Suna ta neman kamun kafa ga Allah, Allah ka shirya da wannan yaro. Suna ce mishi wailaka, hallaka ta tabbata gare ka a irin wannan tsari kake, ka amince, inna wa'adallahi haqqun, alƙawarin Allah fa gaskiya ne. Ka yarda alƙawarin Allah gaskiya ne. Allah ya yi alƙawarin zai raya mutane, zai kashe su, zai kuma musu hisabi akan ayyukansu. Ka yarda wannan gaskiya ne. Fa yaqulu, shi kuma yana ƙara girman kai yana cewa ma hadha illa asatirul awwalin. Duk abin da kuke faɗa ɗin wannan tatsuniyoyi ne na mutanen da, kama kama ne na ƙauyawa, na marasa abin yi. Yanzu duniya ta ci gaba, an wuce wannan labarin. Sai Allah ke cewa
أولئك الذين حق عليهم القول في أمم قد خلت من قبلهم من الجن والإنس إنهم كانوا خاسرين.
Allah ce ula'ika, masu irin wannan siffa, wanda suka ɗauki wannan siffa ta saɓa ma iyayensu, ta ƙin yin imani da abin da Allah ya ci, ta ƙin yin biyayya ga mahaifansu, duk ire-irensu, ba wai wani mutum ƙwaya ɗaya ba ne, na kowane lokaci, na kowane gari, na kowane zamani. Alladina su ne haƙƙa alaihimul qawlu, wanda faɗar Allah na cewa sai ya cika jahannama da kangararru na mutane da aljannu, to wannan kalmar sai ta tabbata a kansu, suna cikin wanda za a cika wutar jahannama da su. Fi umamin, za a shigar da su cikin dandazon al'umma, qad khalat min qablihim, wanda sun rige sun gabace su. Ma'ana al'ummar da aka yi da na kafirai da ba su yarda da Allah ba, suka saba ma iyayensu, to yanzu ma wanda ya irin wannan abin in gobe kiyama ta yi za a sa shi cikin wannan layin, cikin wannan tawagai. Min aljinni wal insi, na daga dandazon kafiran aljanu da ba su yi ba imani da Allah, wanda suka saba ma iyayensu, da kuma mutanen da suka saba ma iyayensu da ba su da imani da Allah, shi ma tunda bai yi ba za a haɗa su tare. Innahum kanu khasirin, lalle irin waɗannan su ne taɓaɓɓun ƴaƴa, su ne taɓaɓɓun bayi. Wannan yake nuna maka duk wani wanda ya saba ma iyayen shi taɓaɓɓe ne. Kuma galiban wannan aya tana karantar da kai babu wanda zai yi imani da Allah da manzon shi cikakken imani kuma ka same shi yana saba ma iyaye. In har mutum ya yi imani da Allah, to imani da Allah zai ɗora shi wajen biyayya ga iyayen shi. Idan ka ga mutum yana wulaƙanta iyayen shi, imanin shi ne da Allah bai tabbata ba, imanin shi da manzon Allah bai tabbata ba, ko da yana faɗa da abaka yana cewa shi ya yarda Allah da manzo, wallahi ƙarya yake. Gaskiyar lamari tana nuna bai yi ba imani. Domin in ka ɗauki wannan ayoyin ka gama da ayoyin da Allah ke ba mu labarin Annabi Yahaya da Annabi Isa alaihi salam, sai yake cewa wa barran bi walidayhi.
وبرا بوالديه ولم يجعل له جبارا. وبرا بوالديه ولم يجعلني جبارا شقيا.
Haka nan ne, ba haka ayat take ba. Wa barran bi walidayhi, wannan ana magana ne akan shi Annabi Yahaya din. Ya zamanto wancan shi ai wa barran bi walidati ne na Annabi Isa. Ni na zamanto mai biyayya ne ga iyayena guda biyu.
Domin shi Annabi Isa baya da mahaifi, da haka uwarsa kaɗai yake mabiyayya. Shi kuma Annabi Yahaya yana da uwa da uba. Ya ce wa barran bi walidayhi. Allah nake ba mu labarin shi, ya ce ya kasance mai tsananin biyayya ne ga uwarsa da ubansa. Walam yakun ko walam yaj'al lahu walam yakun jabbaran shaqiyya. Yace ni shi bai kasance ba jabbara, kangararre mai tsaurin kai. Kaga ashe duk wanda ka shaqiyan taɓaɓɓe, ashe daman taɓaɓɓe jabbari shi yake saba mawa, saba ma iyaye. Wannan aya tana nuna taɓaɓɓe ne ke saba ma iyayen shi, amma wanda ba taɓaɓɓe ba baya yiwuwa saba ma iyayen shi. Domin kaga da aka yi magana sai aka ce bai kasance ba taɓaɓɓen da yake saba ma wa uwayen shi. Wannan ya nuna maka ashe saba ma iyaye menene? Taɓewa ne, hallaka ne. Ba mai yin shi sai wa? Sai taɓaɓɓe, sai hallakakki. Wannan ya nuna maka lalle kar ya ka zamanto taɓaɓɓe hallakakki. Allah ta'ala ya raba mu da ni taɓaɓɓe hallakakki. Shine aya Allah ke cewa wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Bai kasance ba jabbaran mai tsaurin kai, asiya mai yawan saban Allah. To duk mutumin da ya zama to mai yawan saba ma Allah zai zama to mai saba ma iyayen shi. Ana Annabi Isa alaihi salam, Allah sai yake ba mu labarin shi Annabi Isa yana cewa wa barran bi walidati
وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا.
wa lam yaj'alni ni an umarce ni, mai bin umarni ne in yi biyayya cikakkiya ga mahaifiyata. Ya ce Allah bai sa ni ban jabbara mai tsaurin kai shaƙiyan taɓaɓɓe. To idan ka haɗa waɗannan ayoyi guda biyu da waɗannan ayoyi da Allah yake nuna mana innahum kanu khasirin, zai nuna maka babu mai saba ma iyayen shi sai taɓaɓɓe. Rishin imaninka da Allah shi ya kawo rishin yardarka da biyayya ga iyaye. Da mutum ya yarda da Allah da bai wulakanta nashi iyaye ba, domin dokar Allah tana cike da ama iyaye da'a. Idan Allah ya magana bautar shi sai ya magana haƙƙin iyaye, yanzu da shi ba bauta musu ake ba, amma Allah yana gama shi da bautar Allah. Ba yadda za a yi bautar Allah ta samu wulakanta iyaye ya biyo bayanta, ba yadda za a yi a rasa bautar Allah kuma a sami biyayya ga iyaye, bai yiwuwa. Waɗannan ababe guda biyu shaƙiƙai ne, ba sa rabuwa. Idan kana so ka zama mai bautar Allah, daga ka zama mai bautar Allah tsantsa, to za ka zama mai biyayya ga iyayenka. Allah ta'ala sa mu dace. Sai Allah ke cewa likulli wani
ولكل درجات مما عملوا ولنوفيهم أعمالهم وهم لا يظلمون.
Walikullin darajatin mimma amilu, kowanne yana da ɗaukaka gwargwadon abin da ya aikata. To menene ake nihi da ɗaukaka ana? A'a, ba ɗaukaka irin ta daraja ba. Likullin, ga kowanne, azabun, yana da azaba. Kenan girman azabar ake nihi. Shi yasa aka siffanta ta kaman tunda ta yi yawa, kaman a lalatattun mutane ma akwai babba akwai ƙarami. To kowane cikin mutane yana da nashi girman lalatar da ya ita ce girman azabar da za a mishi. Wani mutumin wulaƙanta iyayen nashi ya tsananta sama da na wani. To ba za a samu wanda kalan saba ma iyayen shi ba ta kai ba ta wane kuma a musu azaba iri ɗaya. Daga kowanne ana mashi azaba gwargwadon aikin da ya yi na kafirci da gwargwadon aikin da ya saba ma iyayen shi. Wal yuwaffiyahum, kuma Allah yana cika musu, yana biya musu la a'maluhum, sakamakon ayyukansu da suka yi. Wa hum la yuzlamun, ba a zalunta su. Ay wa la yuzlimuhum musqala dharratin, ba a zalunta su daidai da ƙwaya a zarra. Shi Allah in zai maka hisabi da aikinka zai maka, in dai ba wannan abin kirki ba ne ya ma ƙari, in dai zunubi ne, To yana in ɗaya kai sakamakon ɗaya ake baka, ba a baka sakamakon biyu. Allah bai ma ƙari na azaba, bai kuma ma ƙari na lahin da baka yi bai ce ka yi. Shi ne baya zalunta ka. Kenan zai maka adalci, kai kai, kai ka ja ruwa, kai ruwa ya doka, kai kai kaza, kai za a ma. Amma adalci. Amma shi kuma mumini falala ake mishi, yayi abu ɗaya an ba shi lada kusan miliyan kaza. Kaga sababin abin kirki ɗaya ya jawo mishi ladar daki da yawa. Abu ne na Allah, yana da ikon yi abin da ya ga dama. Wancan adalci aka mishi, wannan falala aka mishi. Su mutane ba a zalunta su. Duk abin da kaga kayi ko aka maka, kar ka ɗauka wani ne ya cuce kai kai. Kamar yadda Allah ya ce, fal yawma la tuzlamu nafsun shay'an. A wannan yini na kiyama ba wata rai da za a zalunce ta da komai. Sannan la tuzlamu nafsun shay'an. Menene
ولا تجزون إلا
wa ma tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Kuma ba za a saka mata da wani abu ba sai da aikinta. Ba za ka yi wani, ba ka yi aiki ba amma biya, amma sakamako ba za a yi ba. Sai Allah ke cewa a nan,
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها. فاليوم تخرجون عذاب الهون بما كنتم واليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Wal yawma tujzauna. Allah ke ba mu labarin irin azabar da zai ma kafirai gobe kiyama. Allah ke cewa wa yawma yu'radul ladina kafaru 'alan nari. Ranar da za a bujuro da kafirai akan wuta. Sun yi gaba da gaba da ita irin yadda tsire ke yin gaba da gaba da ita. Amma ba wutar duniya ba ce wannan, wuta ce ta lahira. Ga su an kasu, ga su ga ita an ɗora su kanta. Sun ɗanɗane ta, sun samu haƙƙul yaƙini, sun samu ainihin yaƙini, sun samu haƙƙul yaƙini nata. A wannan lokacin sai a ce musu, azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Dan a ƙara baƙanta musu rai, su ƙara jin damuwa da takaici, a ce musu, ku a duniya kun tafiyar da duk jin daɗin da ya kamata ku yi a lahira, sai kuka yi shi a duniya, ba ku nemi lahira ba. Duk abin da ya kamata a nema na a ji daɗi a lahira, ku naku a duniya ku neme shi. Ko ce ba ku da buƙatar lahira, da haka kun cinye rabonku a duniya. Wastamta'tum biha, kun more ta, kun ji daɗi da ita duniyar. Duniyar da jin daɗinta ma wahala ne, amma kuka ce ya kun hi son shi da na lahira. Kun yi abin da kuka ga dama, kun yi abin da kuke so. Daman duk wanda ya aikata abin da ya ga dama zai haɗu da abin da kuma baya so. Man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Wanda ya aikata duk yadda ya so, shi kuma zai haɗu da yadda bai so ba. Wanda ya ƙi ji ba zai ƙi gani ba, kuma in zai ganin ba zai ga da kyau ba. Wastamta'tum biha, kuka ji daɗi da ita. Adhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya, kun tafiyar da duk wani kyakkyawan jin daɗin ku wanda ya cancanta a same shi a lahira, ku a duniya kuka yi shi, a can kuka cinye shi, a can kuka yi ta ƙari, babu wata alaƙa ku da lahira. Wastamta'tum biha, duk wani abu mai daɗi da ya kamata a nema a yi tanadin lahira, ku a nan duniya kuka neme shi, kuma kun same shi gwargwadon yadda Allah so ku samu. Fal yawma, dan haka a yau wannan rana ta kiyama wanda ba ta da gobe har abada, tujzauna azabal huni, za a ci gaba da saka muku ne da azabar wulakanci. Amma ba wani ba ne ya ja muku, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi al-haqq, sakamakon girman kan da kuka yi ne a duniya ba tare da wani dalili na gaskiya ba. Wa bima kuntum tafsiqun, kuma dalilin fasikancin ku fita daga yi ma Allah da'a.
Jinsin masu ma Allah da'a ma kuna kyamarsu. Ku kun zamanto ba kwawa Allah da'a, amma kwa iya ma bayan Allah arna da'a. Ba ka duniya mu take ciki? Kaga mutum yana iya biyayya ga Allah amma bai iya biyayya, yana iya biyayya ga bayan Allah amma bai iya biyayya ga wa? Ga Allah. Idan Allah ya magana, wannan abin rainawa ce, amma idan wasu suka yi magana, to abin tsarewa ce. Kai akwai taɓaɓɓen da ya kai wannan? Kai a duniyan ma kai baka tsaya ba kai abin da za ka amfani kanka, wani ne kake bi, kuma wanda kake bin wahaltar da kai ne yake, moruwar rayuwar shi yake, kai baka san taka ba, kuma ka rayu akan wahalar shi, kana mishi wahala, yana ɗanɗan maka wani abu, amma daga ƙarshe za ku zo ku taɓe da kai da shi. Shi aƙalal aƙalla duniya ya ɗan samu, kai ne ka samu. Akwai asarar ta kai wani? Babu. Fasikancin da kuka yi ta yi, yanzu ku gane da Allah, mutanenmu da suke filozofi, su ba sun yarda akwai samuwar su. Za ka ji mutum ya yarda da samuwar kanshi, amma bai yarda da samuwar Allah ba.
Amma
A wurin shi babu Allah, amma shi akwai shi. Wa ya samar da shi? Yau da gobe.
To, subhanallah.
Me zai ɓatar da shi? Yau da gobe, amma bai yarda da ya ce Allah ba. Da haka nan yana ma masu ma addini, ku da kuka yarda da Allah ma a mahaukata ke kallon ku, kuma ba wai iya kallon ku mahaukata ba, billahi ladhi tunanin su in ba kisan ku ba aka yi, to ba za ku bar duniya ta waye ba. Shi yasa ka ga makiya addinin musulunci na haƙiƙa masu san su ƙare da musulmi ɗan falsafa ne, saboda su kishiya ne ga addini. Domin kai ne addini ka tabbatar da samuwar Allah, ka tabbatar da dokokin Allah, su kuma sun rushe Allah bare dokokin shi. Ta aka za ku karu? Allah ta'ala ya samu gani. Sai Allah ke cewa me?
واذكر عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
To Allah yake magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wadhkur akha Ad. Ya manzon Allah, tuna labarin ɗan uwan Adawa mana, shine Annabi Hudu alaihi salam. Ana wannan labari ne dan a sanya ma manzon Allah zuciyarsa, a kwantar mai da hankali, a nuna mishi ɗabi'un da kaga mutanen ka suna maka munana na tunkara ka da ƙaryatawa da wulaƙantawa. Haka aka saba ma annabawan Allah, kuma haka ake ma duk wani mai gaskiya. Haka maƙaryaci ke tunkarar mai gaskiya, ya riƙe ƙarya, ya riƙa jayayya, yana so ya tunkuɗa gaskiya da wannan ƙarya. Bayan ya gamsu ƙarya yake, amma tare da haka saboda rashin kunya da rashin mutunci da rashin imani zai zo yana jayayya da ƙarya akan gaskiya. Kuma har kiyama ta shaka da ci gaba da yi. Da Allah ke cewa wajalil ladina kafaru bil batil yudhiru bil haqq wa takhadhu ayati wa ma unziru huzwa. Kafirai suke riƙe ƙarya, sun san ƙarya ce, sai da suka zamna suka tsara ta, sai su tunkari gaskiya. Me ake yi? Bayanan da aka yi na gaskiya, abin da aka yi na gaskiya, sai su bujiro da ƙarya su ce za su rushe wannan gaskiyar da ƙaryar wannan don su ɗauki hankalin mutane, su ɓata ma mutane ƙwaƙwalwarsu, su nuna musu ƙarya ita ce gaskiya, gaskiya ita ce ƙarya. Wattakhadhu ayati, sai su riƙe duk ayoyin Allah, wa ma unziru, da gargaɗin da ake musu abin wulaƙantawa, abin rainawa, abin yi ma ba. Wannan haka al'adar ɗan adam take, da zaran babu imani dole haka ta rinƙa samuwa. Allah ce wa zukur aka adin, ka ambata ma al'ummarka labarin ɗan uwan Adawa, shine Annabi Hud alaihi salatu wassalam. Ba'athahu Allah, Allah ya aiko shi azza wa jalla mai girma da ɗaukaka, ila adin ula, zuwa ga Adawa na farko. Wa kanu, sun kasance, yaskunu al-ahqaf, suna zaune a wani wuri a ƙasar Yaman da ake ce ma Ahqaf, wuri da yake da tsauninnika. Tsauni shine tudunnai na duwatsu da yake haɗe da rere.
Dutse ne amma yashi kuma ya zo ya lulluɓe dutsen, an garwai tsakanin dutsen da yashin, kamar idan mutum ya je gora zai ga haka ko. To irin waɗannan tsauninnuka nan ne wurin zamansu. A yanzu geographical wurin yana cikin ƙasar Yaman. A nan ne Adawa suka rayu, a nan ne aka aiko Annabi Hudu, a nan ne suka ƙayyata shi, a nan Allah musu azaba. Allah ke gaya mana idh anzara qaumuhu, sanda yake gargaɗin mutanensa.
إذا أنذر قومه.
Shi Annabi Hudu alaihi salatu wassalam yake gargaɗin mutanen shi, yake musu wa'azi, yake tsoratar da su da azabar Allah idan ba su ma Allah biyayya ba. Idan suka yi kafirci akwai azabar Allah, in sun yi zalunci akwai azabar Allah. Daman babban abin da musulunci yake zuwa ya gaya maka, ƙaramin zalunci da babban zalunci ka kiyaye shi. Babban zalunci shine shirka, ƙaramin zalunci mai biya mishi wanda bai kai shirka ba shine wato cutar bayan Allah. Wancan shirka shine ɗaukar haƙƙin Allah ka ƙwace daga Allah ka ba wani, ma'ana kamar ka zalunci Allah, ka ƙwace haƙƙin Allah, abin da ya dace da Allah ka ce ba Allah ba za ma wani za ma, ka riƙa ma wani irin shi, kaga ka yi zalunci. Shi kuma ka zalunci wani da haƙƙin shi, to shi kuma kaga zalunci biyu kenan. To wannan abin shi ne addini yake so ya kora a duniya. Idan ba a kori zalunci ba, ba ta yadda za a yi duniya ta zanna lafiya. Ba yadda za a yi duniya ta zanna lafiya da zalunci. Shi kuma zalunci ba yadda za a yi a kore shi sai lokacin da kafirai suka zama kaskantattu. Saboda ka'idar Ubangiji da yake ce mana wal kafiruna hum zalimuna, kafirai dai su ne azzalimai. To tun da kafirai azzalimai ne, to wannan ya nuna maka babu wani kafiri a duniya da ba azzalimi ba ne. An gane ko? To babu wanda kuma zai goyi bayan kafirci shi ma sai ya zama azzalimi, domin kafirai azzalimai ne. Duk abin da suka bayyana ko suka shimfiɗa ko abin da suke so a yi, zalunta wasu ne za a yi. To dole ne in ka goyi bayan suka yi maka zama azzalimi. Shi kuma ka'idar Ubangiji Allah ya ce bai san azzalimi, wallahu la yuhibbu zalimin. Allah bai san azzalimi, Allah bai raga ma azzalimi, Allah wala yuflihu zalimun. Azzalimai ba sa cin nasara, azzalimai ba a taimakon su. Kar ka ga azzalimi da jiya da shekaran jiya da yau da gobe yana wandaƙa yana kai kawo, ka ɗauka cewa ba abin da za a yi. A'a, ta iya yiwuwa kai har ka mutu yana zalunci, Allah bai ƙare da shi ba, amma ba tsere ma Allah ya ba. Wala tahsibanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kar kai tsammanin Allah ya rabkana ne game da abin da azzalimai suke aikatawa. Allah ya yi alƙawalin sai ya danƙi azzalumai tun a duniya, ba wai sai an mutu an je lafiya ba, tun a duniya sai Allah ya kunyata su. Kuma Allah ya yi alƙawari, alƙawarin da ba zai tashi ba, cewa duk wanda aka zalunce shi, Allah ya ce na rantse da girma na da buwayata sai na taimake ka kai da aka zalunce ka ko da bayan wani lokaci. Kenan ko da yau baka ga ba Allah ya kama azzalimi, to ba mamaki gobe zai kama shi. Da haka a iya shekara 100 azzalimi yana wandaƙa har wannan yayi wani ya gade shi, wani ya gade shi. Ka mutu cikin zalunci, ɗanka ya mutu a cikin zalunci, amma daga ƙarshe ne sai an kama azzalimi. Kamar yadda yanzu nan Nijar ba zalunci da mu gani ba. Tun daga mulkin mallaka ake zalunta mu. Mulkin mallakar ya zo ya ƙare, aka koma aka canza ma zaluncin wani salo. Bayan an ce muna da ‘yanci kuma aka kawo wani zalunci kala daban-daban aka dora mana. Ta yadda in kuka yi nazari mutane za ku ga ɗan Nijar, na rantse da Allah babu wani abin da za ka gwada mishi na wahala wanda bai taɓa ganin shi ba. Sai fa in kai yaro ne ƙarami, ƙila shekarar ka 15, 20, an haihe ka iya cikin gari baka taɓa fita ba, Amma ka tambayi shi baban naka, ba a Damagaram yake ko a sama ta bakwai yake, in dai ɗan Nijar ne. Ba wai birni ba, ko a sama ta bakwai aka yi, in dai ya shekara 60 to ya sha wahala. Tambayi masu kuɗin da kake ganin, duk wanda kake ganin zuwa da manyan gidaje, sun taɓa zuwa Libya a ƙasa, su kora dabba a ƙasa neman kuɗin wannan kasuwanci, su kora sai sun kai Libi a ƙasa su sayar su dawo. Ba mamaki wani ya tarbe su ya ƙwace abin nan. Ka tambaya kai Alhaji Amma na Azam, kowa ya san shi. Da kanshi a ƙasa ya je Libi ya dawo, ya je Libi ya dawo, yana nan da shi. Yanzu wanda ya tafiya daga nan har cikin Libi, ko a mota ka je Libi ka wahala, to wanda ya je a ƙasa ka gaya mishi wahalar Nijar. Kuma ka tambayi mutanen Zarmu, su ne 'yan kasuwa asaliya. Daga Zarmu zuwa Zangon Daura kilo nawa? Alal aƙalla muƙaddara shi zai kai kilo 100, ya fi 100. To wallahi daga Zangon Daura mutane suke ɗauko kaya, ko a raƙumi ko a jakki ko a ka, sai an kai shi Zarmu, kuma an iya tarbanka a ƙwace kaya. Ƙasar da take da arzikin uranium, ana hudda tantan na uranium shekaru 60, ‘ya'yanta suna dako. Kadiba daga nan zuwa Zangon Daura a ƙasa kawai, ka ɗauko turmin atamfa zane uku na kwatin 40 40 a ka, ka biyo dare sai ka kawo durum ko ka gada ko ka gogo, a baka jika 4, dala 20 20. Ɗan Nijar zai je ya yi wannan dakon nan gida, jika 4 ce zai samu da azumi, ya yi sahur da kunu na bara, da marece ya buɗe baki da dambun dissa, kuma ya yi wannan dakon ya zo ya ajiye, bai hanawa duwan ya gamu da shi a hanya, ya buge shi da gora, ƙwace kaya. Ɗan Nijar bai yi ridda ba, Allah ya tsare mishi imani. Kuna nufin Allah ba zai kama waɗannan azzaluman ba? Kana nufin waɗannan azzaluman su tafi a banza?
Sha banza bai.
Shi ya sanya da mutane suka sanya wa 'yan Nijar da takunkumi. Su ban san ba wannan takunkumi da kuka sa bai kai ba wanda muke ciki da. Na rantse da Allah, idan ka sami 'yan Nijar galiban ɗinsu kashi 90 cikin 100, ka tambaye su da bare da bare ne bambanci, ba abin da ya bambanta musu. Da ka sa takunkumin da babu takunkumin dama a ciki suke. Yanzu da ka sa ba su ma san ka sa ba, sun shekara 60 da shi. Yanzu na kai rashin hankali ne kasa. Da haka wanda bai san ba abu yake jin zahin abu.
Ƙwarai.
Ɗan Nijar ba da shi ma ke gani ba. Allah ta'ala ya samu dace. Da haka azzalimi Allah ba zai ƙyale shi ba. Wa qad khalat an-nuzur min qabl, ya ce haƙiƙa akwai annuzur, masu gargaɗi sun gabata, min bayna yadayhi wa min khalfihi, gaba gare shi da bayan shi, ma'ana gefen garuruwan da suke gefe gefe, ai an aika musu masu wa'azi kafin zuwa Annabi Hudu. Garuruwan da suke dama da nasu garin an aika musu masu wa'azuzuwa, amma suka ƙaryata. An wannan masu wa'azi suka yi suka ce Allah ta abudu illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin azim, ya ce musu ni kada ku bauta ma kowa sai Allah, ina jin tsoron azaba yawmin azim, wani wuni mai girma ta same ku idan ku yi imani da Allah. Me suka ba shi amsa?
قالوا أجئتنا لتافكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu suka ce aji'tana, ka zo mana ne lita'fikana dan ka karkatar da mu an alihatina, daga abubuwan da muke bauta. Fa'atina bima ta'iduna, to ba za mu yarda ba da abin da ka faɗa.
Zo mana da abin da kai mana alƙawari na azaba ta Allah da zai mana, in kunta min sadiqina, in dai kai gaskiya kake, a mana azaban mulki. Ya za mu bar abin da mai gada na bautar gumaka iyaye da kakanni? Ba za mu yarda da haka ba. An gane ko? Sai ya ce mi? Ci gaba.
قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت به ولكني أريكم قوما تجهلون.
Kada sai ce musu innamal ilmu inda Allah, sanin yana wurin Allah. Kun cancanta da muku azaba yanzu? A'a, ba ku cancanta ba, ni ba da wannan masaniyar, ba da ikon yin haka, yana wurin Allah. Ni aiki na da aka sa ni na yi, wa uballighukum bima ursiltu bihi, in isar muku da abin da aka aiko ni da shi, na isar muku, na ƙare nawa. Walakin ni, sai dai ni ina ganin ku, arakum, ina ganin ku qauman tajhalun, ko mutane ne da kuka jahilci Allah. Da ba jahilai ba ne ku ba za a tsaya nai. Ashe ka ga rashin sanin girman Allah babban jahilci. Yace abin da nake ganin ku jahilci ne yake damun ku, shi ya sanya ake muku wa'azi ku gane ba. Je gaba mana.
فلما رأوا عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Bal huwa rihun Falamma ra'awhu aridan mustaqbil awdiyatihim, sanda Allah ya yi zo musu da azaba, sai ya zo musu da ita da safe. Kowa da ya farka daga barci sai ya ga alama nan ta hadari ya yi zanga-zanga. Ai kusa da yake ɗaurarwa nan ko ya nuna wani alamun iska ko? Ba haka muka saba gani ba? To irin wannan suka gani, kuma a lokacin da suka ga haka ɗin sun yi shibka ta jima ba ruwa, suna kwaɗayin ruwa, sai suka yi tsammanin ruwa ne da aka saba na yau da kullum za a musu, domin abin ya yi kama da hadari. Lokacin da suka ga wannan abin na azaba ya fuskanto su da garuruwansu da gonakansu, ƙalu suka ce cikin murna da farin ciki, hadha aridun min urna, wannan hadari ne ya zo zai mana ruwa. Allah ce bal ba haka ba ne, huwa masta'ajaltum bihi, wannan shine abin da kuke gaugawa a makuna ce a muku azaba, a muku azaba, to azaba ce. Allah ce rihun fiha azabun alim, wani iska ne a cikin shi azaba, akwai azaba mai raɗaɗi, ba ruwa za a yi ba. Me ya faru?
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Tudammiru kulla shay'in, ita wannan iskar da ta zo take ruguza komai bi amri rabbiha, da umarnin Ubangiji ta. Allah ce kar ta bar komai, komai ta ragargaza shi, kuma ta ragargaza komai din. Fa asbahu, suka waye gari, la yura, ba ka ganin wani ɗaya daga cikinsu, illa masakinihim, sai kufafan gidajensu su ma rusassu. Allah ce yanzu na gama da waɗannan azzaluman. Kaga an taƙaita maka labarin masu ƙaryata annabawa, masu zalunta bayan Allah. Allah ce haka na musu. To kazalika najzil qawmal mujrimin, haka duk wani kangararre da za a yi nan gaba ko a da, na da bai tsira ba, to na gaba ma bai tsira ba. Da kangararru ku ba a hankali, kangararru ku sha wa makan ruwa. Sai Allah ke cewa mana
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Na'am. Allah ke ci gaba da ba labarin cewa laqad makkannahum fi ma in makkannakum fihi. Mun ba su damar da ba mu ba ku ba. Mun ba su ƙarhin da ba mu ba ku ba, mun ba su daɗewar da ba mu ba ku, mun ba su kuɗin da ba mu ba ku ba, lafiyar da ba mu ba ku ba. Sun samu tamkinin da ba ku same shi ba. Waja'alna lahum sam'an, mun sa musu ji, wa absaran, da gani, wa af'idatan, da zuciyar da za su tunani. Amma fa ma agana anhum sam'uhum wala absaruhum, ganin su da jin su bai musu amfanin komai ba. Af'idatuhum, haka tunanin su Alladhina takhadhu min dunillahi awliya qurbana, waɗanda suke riƙa suna neman kusanci da su wanda ba Allah ba, me yasa ba su taimake su ba sanda bala'i ya zo musu suka daga taimaka musu? Allah ce bal dallu anhu, bal ma sun ɓace musu, ba za su iya taimakon su kun ba su nan ma. Wa zalika ifkuhum, wannan shine ƙaryar da kuka ma kan kuka ce suna yi, ba su gasu ba su yi. Wa ma kanu yaftaru, da abin da suka kasance suna ƙaryatawa ya ɓace, azaba ta lulluɓe su, ba sa iya taimakon kansu, ba sa iya samun mai taimakon su. Allah ta'ala ya samu dace. Yan uwa, idan muka kalli waɗannan ayoyin suna ba mu samfarin yadda rayuwa take. Duk rayuwar da ba Allah aka ba, aikin banza ake, kuma ba za a tsira ba, ƙarshe asara za a yi. In kuɗi ka riƙe za su ƙare, ko a raba ka da su dole. In mulki suka riƙe za su ƙare, in wata dama ce za ta ƙare, amma addini da gaskiya ba sa ƙarewa. To a ƙarƙashin wannan ne nake so mu yi amfani da wannan dama mu isar da ta'aziyya ga 'yan uwan musulmi na unguwar Tudun Biri a Igabi Local Government a kusa da birnin Kaduna da ibtila'i ya shahe su wanda aka jewa musu ba, ko in ce ba ma ba mai. Muna fata Allah ji kansu, Allah shi gafarta musu, Allah ya yi musu. Dan uwa, wannan abin yana da abin lura da kyau. Wannan shi ne gani na huɗu, ɗaya ɗaya daban-daban har sau huɗu ana zuwa a kashe mutane sai a ce kuskure a kai. Jami'an tsaro na gwamnatin Najeriya su tar da farar hula su musu su kashe gwamman jama'a, daga baya su ce kuskure ne suka yi. Kuma duk wannan kuskuren gaba ɗayan shi ana yin shi ne a arewacin Najeriya, kuma in ka kalla kan al'ummar musulmi ne ake shi. Ba a irin wannan kuskuren akan arna. A duk inda ka ji wannan kuskuren to akan al'ummar musulmi ne ake yin shi. Ba taɓa yin shi akan al'ummar wa ba arna ba, a taɓa yi su kullum kuskuren baya samu su. Ka gane ko? Kuma ba a taɓa ɗaukan mataki ba. Za a ce an kawo kwamati, za a manta da nan. Haka aka tarda a farkon wani shekara, an tarda Fulani suna biki a jihar Nasarawa, aka jefa musu bom. Yanzu dan Allah, sojan da aka tirenin ɗin shi, aka ba shi horo, kuma bai san ba inda 'yan ta'adda suke. In ka kalli garin wa yadda yake kamar da magaranci da garin Ɗau, mu ɗauka a ce 'yan ta'adda suna tsakankanin tarin da adalbi suna kai, kuma sai ka hari garin Ɗau. Da gaskiya ta'adda kake nema? Ba su kake nema ba. Me kake nema? Al'umma. Kuma duk duniya ina gaban da sojojin Myanmar su ne za a cewa suna kunnen doki da jami'an tsaron Najeriya wajen kashe farar hula. Wala sun iya kashe farar hula. In iya a wajen kashe farar hula da jami'an Najeriya ƙwararru ne, amma ba su iya kashe 'yan ta'adda ba. Jirgin nan take kashe sama da mutum 100, amma aka tura su da jiragen sai je su kashe 'yan ta'adda, suka yi wata 3 suka ce da kyar suka kashe mutum 67 a 'yan ta'adda wata 3, amma na a minti 30, awa 1 sun kashe 100 da yake farar hula ne. Sun yi daɗin kisa. Su sun iya kashe farar hula, su iya ina suka taɓa tunkara da yaƙi suka ci yaƙi? Su karan kansu sai dai a ci musu, sai an kama musu. In ka ga barazanar su kan farar hula ne. In ka ga jami'in tsaron Najeriya yana zabura, to wallahi farar hula ce. In bai samu farar hula ka ga muzurai. Nan ba bai kai ba, bara yara suka tashi daga Agi zuwa Katsina, aka tsaida su sun wuce dan kamar kafin su kai Kaita. Wani road block na migration suka tsaida su, kai daga ina kuke? Suka ce daga Agi muke. Yan Nijar ne ku? Yan Nijar ne. To ku lokacin ba a ma jin mulki ba, ana cikin sai da yawo. Aka ce ku huto, suka huto. Aka ce to kaza za ku ba da. Ana ta roƙo dai, aka ce to daga 3,000 uku.
Shi ba da 3,000 kuma da Allah duk aikin sai yawo ne. Wani ɗaya daga cikin ya ce wallahi dubin shi ɗaya daga ita bai da komai ƙasa da sama. Aka ce oga, wai kaji wannan mara kunya, wai 1,000 gare shi. Ya ce yau mu zai mara shi kunya, ku gama mishi aiki. Da rana jami'an tsaro na gwamnati suka same shi da gora gaban jama'a a cikin gari, wannan ya bugo nan, wannan ya bugo nan, gaban idan mutane. A BBC aka wannan labarin ba. Sai da suka kai shi ƙasa ya daina numfashi, Allah karɓi rayuwar shi, suna kishin shi saboda bai ba su ba 3,000.
Subhanallah.
Sun yi ne fara hula. Amma idan balla tirishi ne ba sun san ba sun yi. Nan ƴan uwanku aka kashe a dajin Shiroro, kuka tafi da jirgi ku ɗauko gawa, aka ɓaso jirgin, shi jirgin da ya tashi kai hari sama. Ko kenan ba kun yi ba sai farar hula. Nan a Ɓaure Local Government, wani yaro bahilatani ya ɗauko bido na isansu guda biyu, wannan yalo jarka guda biyu da san kuɗin nan ɗan litir 25 biyar, ya zo ya wuce da rana da safe wajen ƙarfe 10, wata mota ta 'yan sanda ne suka biyo shi. Ya zo garki ya tsaya zai ce wani abu, garkin Daura ba, cikin jama'a. Sai suka tarbo suka ce kai, ya aka yi ka gan mu ka wuto? Ya ce eh, ba zan ce ba ban gan ku ba, amma tsakanina da Allah da ba ku tsira shi sa ban tsaya ba. Suka ce to mun kama ka. Ce to na kama. Zo. Da ya taho kawai ya sa bindiga ya shirje ya harbe shi a gaba gaban jama'a. Mutanen garin suka ce ya haka, yo menene da shi? Sai ce wai kuskure ne. Wai ya zo yake tallaban mutumin kafin ya yi da mutuwa, wai ya ke mini kuskure? Ya ce wallahi ban yaɗi maka ba. Kadiba yanzu inda aka harbo jirgin sama guda da manyan sojoji, bai kamata ba sojoji su dage su kai ma wurin cikakken harin da ya sun rama wannan ramuwar da wani hula suka taɓa su da sun rama. Nan zaki biyan da aka ɗan taɓa musu wani abu, zuwa suka zagaye garin da yake wani hula suka kona shi. Sun iya kisan wani hula. Wai kuma su ne suke barazanar za su kawo hari Nijar. Eh, abin da ya sanya na gaya muku, ai in an ka hari Nijar, shi babban kwamandan ba musulmi ba ne. Kuma an san su yanzu haka yankin su bai zaunuwa. Ka tambaye mazauna yankin da suke cikin bala'i, musamman yanzu da ya samu mukami, yadda ake musu ɗauki ɗaya. Nasarar da suke nihi nasara ce ta Turai, ta Faransa. Ita Faransa tana so ta yi nasarar sanya gaba tsakankanin 'yan Najeriya da 'yan Nijar, ma'ana gaba tsakankanin musulmi da musulmi. Na farko yin Najeriya da Nijar ɗin kanshi ai sharri ne. Me Najeriya, me Nijar? Can Difa bare-bari ne da bare-bari, ko ba su bane? Wasu bare-bari sunansu Nijar, wasu bare-bari sunansu Najeriya. Da Allah ‘yan uwa ne ko ba ‘yan uwa ba? Tsakaninka da Allah, mutanen Difa da mutanen Maiduguri makwabtaka ce kawai? ‘Yan uwa ne, wa da ƙane ne, uwa ɗaya uba ɗaya ne. Sai Bature ya zo na Ingila na Faransa tsinannu, sai suka ce to sun raba su, wannan kai baturen Ingila ka tafi da su, wannan kai baturen Faransa ka tafi da su. Abinda ake so, wannan yana Faransanci, wannan Ingilishi, a samu faɗa tsakankanin Babarbaren Borno da Babarbaren Difa, a samu faɗa tsakankanin mutumin Jigawa da mutumin Katsina da mutumin Kano da mutumin Maradi da mutumin Damagaram, a samu faɗa tsakankanin mutumin wannan Tawa, Madawa, Kwanni da mutumin Zamfara da mutumin Sokoto, a samu faɗa tsakankanin mutumin Kebbi da mutumin jihar Dosso, abin da ya shafi Dogon Dutse, tsibirin Dogon Dutse, Junju. Al'ummar take ɗaya ce, aka raba su, aka ba su, wannan yana yaren Ingilishi. Wannan abin bai yi tasiri ba, muka koma mu ƙulla zumuntanmu ta aihuwa, tunda wa da ƙane ne.
Raba iyakan nan wani gaya muku, duk duniya ba taɓa raba iyakan wulakanci ba irin tamu ba. Idan aka zo ana shata iyakan ba, tsakanin gida da gida take bi, wannan gidan wa ne, wannan gidan ƙane ne, wannan gidan ɗa ne, wannan gidan uba ne. Sai a bi tsakankanin gidan uban da na babban ɗan shi, babban ɗan a Nijar, uban a Najeriya. Sai ya ce to wannan babban ɗan ba zai je gidan uban ba sai ya je yayo passport. Bai taɓa yin sunan passport ɗin ba sai nan. Kuma passport ba a yi sai a Ingila, tunda a Najeriya ke. In Nijar aka barka, to passport ba a yi sai a Faransa, kusan inda zaka je kaje Faransa ba. Ga mahaifinka, ga jami'an tsaro, wanda ba za ka je ganin shi ba. Komi yake yi. An shekara ta fi 30, akwai wanda bakin ciki ya kashe su. Akwai matar da ta zo ɗiban ruwa, aka ta rijiya a Nijar ce, an raba, aka ce zauna, ta bar ɗanta jariri yana kuka, mutuwa zai yi, me zai yi, aka hana ta komawa. Akwai wadda ta zo, ya zo gona da marece tar da an yi furantar, aka hana shi wucewa. Akwai haka aka ma mutane wulakanci. Daga baya al'ummar musulmi ta zo ta ɗinki, muka ci gaba da aurarwa daga Najeriya, suka ci gaba da aurarwa aura daga gare mu. Duk ɗan Nijar ɗin da gani da iya a Najeriya, duk ɗan Najeriya da gani da iyaye ko iya a Nijar, ko mata shi ta Nijar ce ƴaƴan shi suna Nijar, ko a'a uban mata shi na Nijar ne, ko kuma shi kan shi ɗan Nijar ne, ko kuma a'a matar shi ce ta Najeriya amma shi ɗan namijin ɗan Nijar ne. Muka ci gaba da mu'amalar mu da addinin mu ko aka zo aka kulla yaƙin Biyafara, aka nemi kowa ya wargaza arewacin Najeriya. Nijar ta ƙiya. Duk waɗanda suka ba da haɗin kai, Nijar ta yi tasiri, abin bai yi nasara ba. Aka komo aka kulla mu Boko Haram. Faransa ta kulla ta, ta nemi jama'a, ta kai garin Abidjan da wani gari da nake mance sunan shi can iyaka da Liberia, nan ma aka zauna aka kirkira Boko Haram. Sojojin Faransa ka ɗauki kuɗi da komai suke koyar da mutane. Daga nan aka kasu aka kirkira wannan Boko Haram ɗin, aka kirkira wannan kidnappers ɗin, don duk a samu wannan. Yanzu sai aka samu wata dama, wai Nijar ta juyin mulki, ta saba ma demokuraɗiyya. To yanzu a zo a mai da Nijar da ƙarfi kan demokuraɗiyya. Jama'a, demokuraɗiyya ɗin da kuka ce ra'ayi ne na ɗan adam ko? Sai ɗan adam suka ce ba ma son wannan abin, sai ka ce ko da ƙarfin bindiga sai ka yi. Me bambanci shi da mulkin mallaka? Eh? Sai aka samu aka yi rishin sa'a, waɗanda suke shugaban gwamnatin Najeriya ba 'yan arewa ba ne. Shugaban majalisar dokoki na Najeriya ba ɗan arewa ne, shugaban sanata ba ɗan arewa ba ne. Hafsoshin sojoji, shugabannin sojoji duk da 'yan arewa ne, to 'yan minority ɗin ƙabilar da suna da haushin, an san ƙabilarsu da haushin musulmi, ko da shi bai haushin musulmi, to dai ɗabi'un ƙabilarsu da haushin musulmi suke yi. Shi ban ga inda ya fita daga cikin wannan dalilin ba. Duk wanda take kawo da can banza ƙarya suke yi, domin da ya fita daga haka da ya yi maganin abu. Shi kenan aka zo yanzu yadda za a yi abin da ake so, yadda za a cewa da ɗan Najeriya da ɗan Nijar, idan aka ce ECOWAS ta yi wani abu, kai ɗan Damagaram ka riƙa jin haushin ɗan Katsina ko ɗan Kano. Idan aka kashe ɗan Katsina, wa aka kashe? Idan aka kashe ɗan Damagaram, wa aka kashe? Musulmi ko? Idan an kashe ɗan Difa, idan an kashe ɗan Borno, ɗan Maiduguri, ɗan Yobe, arna su suka ƙaru ko ba su ƙaru ba? Wannan shi ne ake. Yanzu ka diba, 'yan ta'adda su kashe, sojojin Najeriya suka ce sai kuskure suka yi, a zo kashewa su janye su bari a kashe, amma da sunan demokuraɗiyya. Wai wannan ita ce demokuraɗiyya? Wannan ita ce ƙasar da take bisa turba ta shari'a? Ga yunwa ana shi, ga talauci, ga kisa. Shin wani shine ruwan demokuraɗiyya? Sai muke jin 'yan koransu har yanzu wai ba su daddara ba, wai wani banza yana faɗa, ana mishi tambaya, Nijar ta fita daga ƙungiyar G5 Sahel da ita da Burkina da Mali, yake cewa to ai ba za su ci nasara ba, za su gamu da matsalar tsaro, domin fitarsu daga wannan ƙungiyar ba su da kuɗi, shi ya sanya ba za su ci nasara ba. To mun gane ba rashin sani ba ne, iskanci ne kuke.
Kuma Allah ya tsine muku albarka. Kuma in Allah ya yarda, abin da kuke nihi ya faru a Nijar da arewacin Najeriya ba zai faru ba. Ku dai wannan tsinannun ku ne Allah zai tsame yadda ake tsame gashi daga cikin gari. Kuma yana gab da a ƙare da ku. Wai sai ke cewa ya za su ci nasara. To kai banza, wawa dolo, idan kai wawa ne, mu ba wawaye ba ne. Karan farauta. Sanda ake tare da G5 Sahel ɗin, ga MINUSMA, ga Faransa, shekaru 12 aka yi ba a taɓa kashe ɗan ta'addar 200 ba a wuri ɗaya, ko an taɓa yi? Faransa tana nan, sojojin Faransa suna nan, su ne na biyar a duniya wajen ƙarfi, amma suka kai ga kashe ɗan ta'adda 200 a wuri ɗaya ba taɓa yi. Banda su ga MINUSMA, ga sojojin na G5 Sahel ɗin, kaf waɗannan shekara 10 ba kwana 10 ba, har 12 ba a kashe ba mutum 200 a wuri ɗaya. Saboda me? Saboda wanda ya zo taimakon naka daman shi ne yake yi maka abu. Sun ce mana sun zo yaƙi da ta'addanci, ashe sun zo mu ne 'yan ta'adda a wurinsu, mu suka zo su yaƙa. Tun da Nijar ta haɗa kanta da Mali da Burkina, wata 4 yanzu na biyar ne muke ciki ko? Garin Kidal da Faransa ce ta gaza karɓo shi. Da Allah an karɓo shi ko ba karɓo shi ba?
An karɓo shi.
Dan Allah, da ECOWAS ƙungiya ce ta taimakon 'yan Afirka, me ya kamata ta yi? A'a, ta zo ta jinjina musu, ta ce Mali ɗaya ce daga cikin mambobin CEDEAO. Shekara 12 ƙasar ta tana hannun 'yan tawaye, sun rabu biyu. Yau Allah muku arzikin kun karɓo ƙasashen ku kun haɗa, mun jinjina muku. Da yake CEDEAO shugabannin yanzu ba shugabannin ba Afirka sai ba 'yan Afirka suke jagoranci ba, sun zama sandika ɗin zalunci, suna kare zaluncin Faransa. Suka yi shuru, baƙin ciki ma suka yi, dan me aka karɓo Kidal? Haka ne? Suna baƙin ciki, dan me aka karɓo Kidal? Nan Burkina aka ƙulla mata, aka turo mata sama da mutum 3,000. 'Yan ta'adda su zo a yi ta ta ƙare su wulaƙanta Burkina. Aka haɗa kai da su Alassane Ouattara da France. CEDEAO kenan ko? Wai a kashe baƙaƙe, a kama ƙasashenmu, a murƙushe mu, Faransa ta ji daɗi, su Alassane Ouattara su kuma su ji daɗi, baƙaƙe sun hallaka, Turawa sun tashi. Wallahi sai dai ku ku hallaka da ku da uwayen gidanku. Allah azzalimi? In ku azzalimai ne, Allah azzalimi? Wannan da ake cewa bata da ƙarhin, sai gashi sun kashe sama da mutum 2,500 a lokaci guda. Tun da kuke yaƙi, kun taɓa kashe ɗan ta'adda mutum 2,000? Sai ga Burkina ta kashe. Kai banza da kake cewa ba za a iya ba, tun da kake ga 'yan ta'adda nan a ƙasa ka, ku demokuraɗiyya kuke, demokuraɗiyya tana iya, ai kuna tare da Turai ɗin. Don girman Allah, ƙwato dajin Birnin Gwari. Ƙwato dajin jihar Neja da ke gabashin Minna, Shiroro Local Government, kusa da birnin Abuja, ƙwato shi. Ƙwato Isa Local Government, ƙwato Shinkafi Local Government, ƙwato Sabon Birni. Ba ka iya ba. Je ka ka ƙwato wajen Rafi Local Government, wajen yankin Kagara da ina da Tegina da sauransu. Ba ka iya ba. Ƙwato Borno, gashi nan 'yan ISWAP da 'yan Boko Haram suna mulkin wurare da dama irin su Abadam, duk yana hannunsu, irin su Damasak, irin su Dutse baya gurinku, suna cin garinsu babbaka, irin su Kanan ma, kun rasa yadda za ku yi da su. Kai kake maganar wasu gara cin nasara, kai ga kana nihin idan da waɗannan mutanen Da ba waɗannan banzaye suke mulki ba, sojojin Najeriya a ƙwarewarsu, na rantsi da Allah sun kwato wani wuri. Ba ku sojan Najeriya ba ne suka gaba. A'a, ka fahimci wannan. Wanda ke riƙe da umarnin ne bai san a yi abin, shi ne maƙiyin 'yan Najeriya. Kuma inda za ka san sandika ce, suka ce a da aka sanatocinsu, yau ma na ga wani sanata yana magana irin wahala da suke ciki, irin yadda al'umma suke ta dandazo suna zauwa suna taruwa a wuri ɗaya, babu sana'a yi, kasuwa ta lalace, noma ya lalace, mutane sun shiga yunwa, babu sana'o'i, sun talauce a sanadiyar wannan rihe musu iyaka da aka yi. Madadin ya shahi Nijar, ya shahi al'umma. Idan kun rihe iyaka ne don gwamnati ta Nijar ta matsu, to gwamnati Nijar ta matsu, talakawan Najeriya da Nijar take matsuwa. Da Allah, idan demokuraɗiyya tana yi don talakawa, yaushe kake matsa talaka? Wai ka san wani wasu? Wannan abin da kaji Ɗan Bilki Kwamanda yana faɗa, dan shi yana wawa ne yake faɗi. Sai yawo a mana kata-kata. Kuma wallahi tallahi ko ba ɗin a lokacin da ba za su maida ba, sai in ya sa hannu a wasu sababbin sharuɗa. Su a tunaninsu, da yadda su 'yan demokuraɗiyya suka faɗa, da yadda suka da cewa idan ban mu tare da Tarayyar Turai ba, Faransa babu, Amurka babu taimakonsu, ko shi ko wata ko kwana 10 ba zan yi ba. Ba ka ita gaya mana ba. Yanzu ga shi lahiyar mu lau, abincin da muke ci ba ku ci, abin da muke sawa ba ku sawa, ta sama da naku. Shi kenan aikin banza. Yanzu kun zo kun kulla mata talakawan ku bala'i. Idan za ka gani ba talakan ba suke ma kenan wannan abin da kuke ni na mu matsu mu ma gwamnatin mu bore, naku talakawan ne za su matsu su muku bore. Ku jira nan da sati 2. Naku ne abin nan da zakkan da kuka auna, ku za ku sha ruwa da wannan zakkan. Wallahi kuna gab da muku bore, don komi naku ya kai ƙarshe. Da abin da kuke zato ya faru a Nijar sai ke faruwa a ƙasashen ku. Kuma wallahi tallahi muna jinjina ma sanatocin Najeriya, sun kai maza kuma suna da hankali. Muna jinjina ma malaman Najeriya, kaf ɗin malaman Najeriya na Izala, na ɗariƙa, Ƙadiriya, Tijaniya, wallahi tallahi suna faɗake, suna farke, sun san sharrin da ake yi. Muna jinjina ma sarakunan Najeriya, muna jinjina ma 'yan kasuwan Najeriya, dattawan arewa na Najeriya muna jinjina musu, shugabannin jami'o'i na Najeriya muna jinjina musu, kai da wasu ma ƙungiyoyi daban-daban daban-daban daban. Wallahi mukiyan mai ɗan tsiraru ne wannan wanda suke riƙe da demokuraɗiyya, wanda Turawa Faransa suke hira da su, su ba su kuɗi, su ne mukiyan 'yan Najeriya, mukiyan 'yan Nijar, mukiyan 'yan Afirka. In wa zai mutu ba abin da ya same su. Kamar yadda wancan satin muka yi magana, shi wannan ministan harkokin wajen Najeriya ko me ya dame shi da al'umma? Ba abin da ya dame shi da al'umma. Kun taɓa jin sunan shi kafin wannan zaman? To ni wannan mutumin na san shi sanin da shi bai ma san na san shi ba. Wallahi har baban shi na sani. Kuma baban shi mutumin kirki ne. Sunan shi Alhaji Abubakar Tigga. Tiggan ƙauye ne a cikin ƙauyen Bauchi. Mu an taɓa rasuwa a wurin, sai da muka je ta'aziyya cikin ƴan uwan nasu. Ƙauyen su, ƙauyen mahaifin shi, mahaifin shi mutumin kirki ne. Akwai yayarsu mutum ne ya kirki wata ya haɗari a jirgin sama ta rasu, Allah ji kanta. Mazaunin Kano. Ɗan ƙasar Bauchi ne, ɗan asalin Bauchi ne, amma mazaunin Kano. Gidansu ma yana kan sultana, kai har fantin gidan ku ruwan toka ne. Kuma ƙofar gidan ku gabas take dubi, dan mun ka san mun san ka. Amma tuna da yadda kake tun zamanin kana Bayero, tuna abin da kake, ban faɗi, tuna kai ka tuna. Kana university ɗin Bayero ƙaƙa kake. Yaya ɗabi'un ka suke? To wannan ɗabi'un naka da suka saba da na 'yan gidanku, Shi ne suke biyar ka.
Gaskiya.
Wallahi duk wanda ka sani wanda zai wannan din, mun san dalilan da yake iskanci ba. Kowaye yadda kake ganin duk wani da zai wani iskanci, mun binciko kowaye shi. Amma wallahi billahi albasa ba ta yi ba har ruwa. Baban shi mutum ne mai ɗaukar nauyin jama'a, mai san al'umma, mai san arewa, mai tausayi. Allah ji kan mahaifiyar. Amma wallahi ya ba mu kunya a ce ɗan Alhaji Abubakar Tigga ya wayi gari ya rintsa ido ya ƙi ganin al'umma arewacin Najeriya da al'ummar Nijar, miliyayoyin mutane, kare goya ma Faransa baya. Wallahi mun yi mamaki. Ko a tunani ba mai bi tunanin ɗan dattijo irin wanda zai maka. Allah sauƙaƙe mana. To jama'a, muna ma ƙasashen mu fatan alkhairi. Yanzu da Allah kun taɓa ganin gwamnatin za ta riƙa kiran, za ta riƙa kisan al'umma ta irin wannan, a riƙa cewa kuskure? Me yasa kuskure ba a yi shi a Lagos? Me yasa ba a yi shi a Enugu? Bai yasa ba a yi shi a Port Harcourt? Kullum sai akan mu ɗan arewa ake yin shi. Ana kashe musulmi, ana kashe 'yan arewa, kidnappers a arewa, Boko Haram a arewa, satan mutane a arewa. Kuma musulmi an yi shiru, a hana mutanen arewa noma, a hana su kiwo, ana harbin mu da bindiga, barayi su kashe, gwamnati ta kashe, a turo a kashe, yunwa ta kashe, talauci ya kashe. Wai menene ake yi da mu? Mawaƙi ne fa ƙwaya ɗaya ɗan iska a Legas ɗaya ya rasu arni, sai da majalisar dokokin Najeriya ta yi tsit na minti 1 saboda alhinin mutuwar shi. Kuma aka yi ta ƙoƙarin cewa sai an binciko, aka sanya ƙwararrun 'yan sanda, aka yi ta kama mutane, har yanzu aka kama mutane. Ji mutanen da aka kashe a aikin banza. To wallahi duk wanda yake da hannu a irin wannan abin ba za a yafe mishi ba, ba za a ƙyale shi ba. Allah ya isa, Allah karama mana. Kuma tabbas wannan yana nuna akwai lauje cikin nadi. Kuma gwamnati ta gaza. Kuma yana nuna babu gwamnati. Kuma yana nuna jami'an tsaro ba sa aiki akan yaƙi da ta'addanci, kawai al'umma suke kisa. Kuna tsammanin yanzu dan Allah irin wannan mummuna aiki idan su zamanin Janar Hassan Usman Katsina, Allah ji kansa, in yana da an yi haka? Idan Janar Murtala da dare an yi haka? Wallahi Janar Abacha da dare an yi haka? Mazajen mu sun rasu, wallahi sun bar mu da banza. An zo an yaudare mu da Muslim Muslim ticket. Yo arne da arne da arne ma suke biyan wani iskancin ba. Da addini za a yaudare mu a zo ana cutar mutane haka? Yan arewa su jefa ƙuri'a su zaɓe ka, su ri kamfai su zaɓe ka. Yanzu kuma sakamakon da za a musu kenan a ce su ba su zaman lafiya. Ba ma wai talauci na ƙasa da na ƙasa ba, a zaman lafiya a hana su. To yanzu misali da Allah, in an kai ma taron maulidi hari, me ya rage kenan? Duk taron addini da aka bi ana kai ma hari, ya rage kuskure ne ko? Yanzu a wannan lokacin in akwai wasu manya-manyan malamai irin su misali su Sheikh Dahiru Usman Bauchi ko irin su Sharif Saleh, idan an yi katare sun zo wurin, in an kashe su ba sake maimaita, akwai wanda za mu sake maimaita malamai irin su? Irin su ne ba ake targeting ba. Malaman da suka karantar da al'umma suke da mabiya, irin su ne ba ake targeting a bar mu dawa da jahilai. To kar ka ce wannan dan ƴan ɗariƙa ne, idan ƴan Ƙadiriya suka wani taron aka zo aka kashe su, ina muke da malaman za mu maida? Yanzu in an kashe Ƙaribin Lahi, wa muke da shi wanda ya kai shi a ilimi? Ku riƙa fahimta, malami mai ilimi da kashe shi wallahi gara kashe taron al'umma. To yanzu kai yanzu dan Allah idan aka ce ga wani taro ana yi na addini inda ake kuskure ana jefa bam, dan adam a ɗabi'a shi zaka iya haƙuri ka je taron nan? Sun yaƙi me kenan? Wai taruka na addini. Haka ne ko ba haka ba ne? Mu kuma addinin musulunci da ke addinin zaman lafiya da ma addinin haɗuwa ne, a yi wa'azuzzuka, a yi jawabai. Idan aka ce kowa na gidan shi, addini bai tafiya. To he ka raka Kullum in an yi taron addini ya kai can wani taron ɗaura aure. Ɗaura aure menene a musulunci?
Addini.
Harkar addini ce. Suka kai hari a jihar Nasarawa, suka ce wallahi sun ɗauka 'yan ta'adda. Yanzu nan taron maulidi suka kai, suka ce sun ɗauka 'yan ta'adda, wai ba su san inda suke ba. Kaga ƙarya ce. Allah sauka.
Amin.
Lokacin Allah ya gari.
Amin.
Allah shi gafarta mana. Allah zama da mu lafiya. Wallahi tallahi muna tausaya ma mutanen Najeriya, abubuwan da ake musu yayi yawa. Allah ka ba su mafita.
Amin.
Kuma wallahi ina so mutanen mu su fahimta, kar ku ɗauki ɗan Najeriya wai a matsayin wani babban makiyin. Wallahi tilasta mai kai musiba ce ga mai. Allah shi kare mu.
Amin.
Allah ba mu mafita gaba ɗayan mu.
Amin.
Allah ke. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.